Barkanmu da zuwa tashar Jaruman Hausa TV. Idan yau ne farkon fara zuwanka wannan tashar tamu, ka daure kai mana subscription domin kallon abubuwan da suke wakana a wannan masana'anta ta Kannywood. Kamar yadda kuke gani yanzu, dandalin Kannywood ya zama dandalin shigowar ƙabilu. Ƙabilu maƙotanmu 'yan Legas da 'yan sauran garuruwa sun mamaye Kannywood. Kamar yadda kuke kallo, wato Stephanie ta Daɗin Kowa tana daga cikin ƙabilun da suka yi fice a wannan masana'anta ta Kannywood, wanda ta shahara, kuma zuwanta ya sa sauran ƙabilu maƙota wanda suke cikin wannan ƙasa tamu Najeriya sun kwararo cikin wannan masana'anta ta Kannywood domin tasu ba da gudunmuwar. Stephanie, wadda aka fi sani a cikin fim ɗin Daɗin Kowa, wadda take da suna Sarah Aloisi. Sarah Aloisi ta taka rawar gani a cikin fina-finan Kannywood, wanda shahararta ta sa har ta fara fim na ƙashin kanta wanda ake kira da suna 'Yar Ƙabila. Tabbas 'yar ƙabila ce a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wadda ta shigo kuma ta shigo da ƙafar dama, tana kuma taka rawa irin wacce ya kamata ta taka a matsayinta na ƙabila. Amma a ina gizo ke saƙar? Ɗabi'unta da shigarta sun saɓa da ɗabi'u da kalca ta Malam Bahaushe, kuma tana koyar da tarbiyya. To masu kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa na Kannywood, abin da za ku koya daga gurin wannan babbar jaruma shine abin da ta zo da shi saƙo mai kyau. Akasin haka sai a ban mata kayanta. Jaruma Sarah Aloisi, wadda aka fi sani da Stephanie a cikin shirin Daɗin Kowa, wadda take taka rawa a fina-finan Kannywood, wadda kuma take ba Bahaushiya ba, amma ta fahimci Hausa kuma tana isar da saƙo. A biyo mu a ci gaba da jin yadda wannan mata za ta yi bayani da bakinta a sha.